Takunki daban ne, kwalliyar taki daban da sauran.
Suwai ba bindiga, miƙo mi kula na yin ɗibi abinci da zahi nai. Ke san in ya huce wallahi ban ci nai.
Haba kanan ziri na, gashi tun da na yi maka tanadi ne.
Na mare ki, ya zaki ba abinci kamar wannan aka ɗauko cikin firjin?
Wallahi ba laifina bane, daga kular da ka siyo ta ba ta riƙe zahi.
Ke haƙuri, in don mari ke sha mari. Yanzu dai Kaduna ni da ra'ayin ɗoba kuloli in huta, tun da Sokoto ban san inda aka sayar da ingantattun kuloli ba masu riƙe zahi.
Subhanallahi Kalanzir, kana garin Sokoto baka san inda ake sayar da ingantattun kuloli ba? Ka tabbata baka san gari ba, Kalanzir.
Kakka faɗa min magana ko rawan mai ruwa bai gwada min sanin Sokoto, ni da nisan kan wuri aka gwada ma Sokoto. To ina na?
Ga su nan aka tafaran shagon Alhaji Lawan Matashi da ke sabuwar kasuwa, akwai gas cooker, blender, micro oven, deep freezer, toaster, tower, pot, jug, spoon da ma dukkanin nau'in kayan kicin na zamani na nan gida Najeriya da na ƙasar Dubai.
Abu mai sauƙi, in ko haka na zan garzaya wurin Alhaji Lema Matashi in ɗiba kuloli ingantattu masu kwakwaro da riƙe zahi.
Shagon su na nan namba D32 sabuwar kasuwa da kuma reshen su da ke Hamdala Plaza kusa da Marna Police Station, ko kuma lambobin waya tafi da gidanka 07066666034 da kuma 07039453694.
Yanzu da irin shagon Lema Matashi ga Sokoto an ka yanka mun mari.
A to, ki haƙuri, rashin sani ya haɗa duhu.